To jama'a masu kallon mu a daidan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke tattaunawa da 'yan siyasa game da ƙwararru da kuma masana ta fannoni daban-daban domin tattaunawa da su akan abin da shafi tsaro, tattalin arziki, siyasa da dai sauransu. Inda shirin idan lokaci ya samu yakan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya ke toyawa a wasu sassa na duniyar. Yau ma kamar kullum sunana Abdulfatah Sanadan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda a yau shirin ya karɓi bakonci na musamman, wato ya karɓi bakoncin Injiniya Bello Umar Jada, wanda yake kuma malamin jami'a ne. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ɗaura an sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farko shirin, kamar da na shaida muku cewar shirin ya karɓi bakoncin Injiniya Bello Umar Jada, wanda yake kuma malami ne na jami'a. Injiniya, muna yi maka barka da shigo a cikin shirin.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam rahmatullah. Na'am, alhamdulillahi injiniya, kasancewar ka malamin jami'a, zan so a ce duk tattaunawa tamu za mu dan taɓa ɓangaren abin shafi jami'a da kuma ɓangaren musamman ku kuke tare da ɗalibai sababbin zuwa da waɗanda suke tsufa da waɗanda suka gama, har wanda suka gama makarantar ma ba su rabu da ku ba, suna nan suna tare da ku, saboda wasu abubuwan su jifa jifa yana iya dawo da su. Bari mu kalli yadda ka kalli kake kallon jami'a a yanzu da kuma jami'a a baya, musamman lokacin da ku kuka yi karatunku a wancan lokaci din, da irin sauƙin karatun da kuma yanayin yadda kuka tsinci kanku a jami'a.
To, assalamu alaikum. Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Ina matukan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma Kaftan TV da suka gayyace ni zuwa ba da nawa gudunmawa ta wannan ɓarin. Da farko dai abin da zan ce, zan fara yin maganan yadda ɗalibai suke shigo jami'o'in ne. Ni malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha, wato wanda ake kira Federal Polytechnic Bauchi. Duk da cewa dai muna tsallaka wasu makarantun ma mu ɗan taɓa. Abun da nake so yin tsokaci a kai dangane da wannan tambayan taka shine abun da Turawa suke kiran career talk. So career talk yana nufin cewa wato a shirya da ɗalibai wanda suka gama sakandare za su je jami'a ko suna dab da gamawa, a shiryar da su ta hanyar da ya dace su samu kyakkyawan rayuwa. Musamman a Najeriya, ƙasa irin tamu wanda muke da jama'a masu ɗumbin yawa. Sannan aikin gwamnati ya zama abun da ya zama.
Ƙwarai da gaske.
Sannan in ka duba graduation da ake yi ko kuma kammala jami'o'i da ake yi, za a ce is like geometric progression. Ana gamawa, dubban ɗalibai suna gamawa.
Na'am. Duk shekara.
Ta sama universities da polytechnics da kuma colleges.
Ƙwarai.
Kowane shekara. A baya can za ka tarar a shekara batch ɗaya kawai ake yi na masu zuwa bautan ƙasa. Daga baya aka zo aka zama batch biyu, batch A and B, daga baya ya zama har C, daga baya batch ɗaya ma kawai za ka tarar akwai stream A, stream 1 and stream 2. Batch B ma haka. To wannan yana nuna cewa ana samun masu gama makaranta Yana ƙaruwa.
Adadin ɗaliban ya ƙaru.
Amma kuma aikin gwamnati kuma yana nan a taƙaice. So menene maganin wannan? Maganinsa shine ɗalibai su zaɓi kwasa-kwasai da zai koyar da su aikin hannu.
Na'am, sana'o'in hannu.
Sana'o'in hannu. Ko kuma a taƙaice kwasa-kwasai na dogaron kai. Dogaro da kai. In ka duba yadda ake gama jami'o'in, sai ka ji wasu su je suna ta maganganu, musamman iyayenmu wanda suke karkara ko suna wanda ba san abin da duniya take ciki ba. Sukan ce wanenmu ko 'ya'yanmu sun gama makaranta ba aikin yi.
Har yanzu ba su samu abin yi.
Har yanzu ba samu aikin yi ba. Ana wannan yawan ƙorafe-ƙorafen ko ina.
Ƙwarai da gaske.
To amma Ba gama makaranta ba ne. Akwai abubuwa guda biyu da ya kamata a dinga lura da shi. Na farko, wani course ɗalibi ya karanta a wannan makarantar da Ya wani ɓangaren karatu ya ɗauka.
Wani darasi ya sa, na'am.
Ɗaya kenan, yana da muhimmanci. In ma ya samu kansa a university ne ko a polytechnic ko a colleges ne, wani ɓangare ya ɗauka. Na biyu kuma, wani ajin kammala karatun ya yi, wato grade na gamawan.
Na'am, sakamakon.
Sakamako wani iri ya samu. So da yawa wasu suna gama da sakamako wanda ba mai kyau sosai ba. To kaga irin sunan, idan an je neman aiki din, dole duk wanda ke neman a ɗauki mutane aiki a ma'aikatarsa ko kunan kaftan, dole dole wanda ya fi fice shi za ku ɗauka.
Shi za mu ɗauka.
To haka abun yake. To yana da kyau a kula da course da za a karanta, sannan kuma yadda za a gama. A gama da sakamako mai kyau yana taimakawa wurin samun aiki. To amma iyayenmu da al'ummanmu yawanci ba su kula da wannan abun guda biyu. Ba wai ina cewa akwai kwasa-kwasai wanda ba su da kyau ba fa, ba shi nake nufi ba. Amma wurin zaɓe ne ina mai ba da shawara wanda suke gama sakandare su samu kwasa-kwasai da za su iya dogaro da kai bayan sun kammala jami'o'in. Ko da a ce ba su samu aikin gwamnati ba, ba su da matsala.
Na'am, tunda suna iya wani sana'a.
Za su iya wani sana'a. Akwai a kowane ɓangare. A gefen engineering akwai su, a gefen pure sciences akwai su, social sciences duka akwai su. Za a zaɓa, a duba, a duba. To lokacin da muka taso a baya can, za ka ji mutum zai ci maka ba zan yi science ba, science yana da wuya. Wato kimiyya.
Na'am,
ya ce yana da wuya. Ko kuma science and technology, kimiyya da fasaha, mutum ya ce yana da wuya. Sannan kuma yana ji yana gani wasu suna yi kuma suna tsallakawa suna ci.
Kwarai da gaske.
Kuma sai su gama. To kaga babu yadda za a yi kai ka je ka karanta likitanci a jami'a ka gama. Shi kuma wannan ya je ya karanta wani course, ba na son ba da misali kada jama'a su fassara cewa ina zagin wasu kwasa-kwasai. To amma abin da nake nufi, ka je ka karanta likitanci ka gama. Wannan kuma ya je ya karanta wani abu ne mai sauƙi misali.
Ko walda ko kafinta ko Engineering.
A wannan ka abu ne mai kyau ma ai.
Na'am.
Welding ka mai kyau ne ai. Akwai kwasa-kwasai wanda Eh, wanda ka san dai in ya karanta dai ba abun da zai tabuka sai in an ɗauke shi aiki.
ba su ma kai wa'annan ba.
In dai ba ɗauke shi aiki ba, ba abun da zai iya yi.
Wannan karatun ya zama a banza.
To lokacin da kuke rayuwar jami'a, misali zan ba da. Bari in shafa wa wuya na jini. In ba da misali. Kaman wani ya je ya karanta political science. Kai kuma ka karanta likitanci, ya kimiyyar siyasa.
Kimiyyar siyasa.
Kai kuma ka karanta misali likitanci.
Likitanci.
Daga rayuwar karatunku ka san daga nan Allah ya bambanta ku. Daga wahalan da shekaru da za a yi a jami'an da menene duka. Kuma dole ne in kun fito fagen neman aiki, daga nan ma ka san Allah ya sake bambanta ku. Ba yadda za ku zama ɗaya.
To kamar ta yaya, dakta?
A ni ba dakta bane.
To ta yaya, injiniya?
Ni ba dakta bane. So abun da ake nufi shine, ta yaya za a yi mutum ya yi shekaru 6, 7 yana wahalan karatu Na likitanci misali.
a likitanci?
Kai kuma ka yi shekara 4, 3 ko 4, 4 dai akalla. Rayuwanku ya yi daidai a jami'a?
A'a, bai daidai ba.
Wahalanku ta yi iri daidai?
Na, ba za a haɗa ba.
Zurfin karatunku da Tunani da nazari ya yi daidai?
Da nazari. Bai yi ba.
To kaga daga nan Allah ya bambanta ku.
Kwarai da gaske.
In kun fito neman aiki a waje, shi likita neman shi ma za a yi.
Kwarai da gaske.
Kai kuma neman aikin za ka yi. Abun da ya sana ba da misali da political science, ba wai ina zagin political science ba fa.
Kana ba da misali shi.
Ba wai na ce political science bai da kyau ba fa. A'a, ko kaɗan. Ha, yanzu muna duniyar siyasa ma ai.
Kwarai da gaske.
To amma in ka duba fagen siyasan, wanda ba su karanta political science su suka fi iya siyasan ma.
Kwarai da gaske, suna nan da yawa.
Yawa, wato ina nufin siyasan gama gari kenan.
Eh, siyasar gama gari.
Siyasar gama gari da yawa wanda suke fagen siyasa, wanda jama'a suna tafa musu akan sun iya siyasa, ba ma political science suka karanta
Ba su je makaranta sun karanci siyasa ba.
Sun karanta wani abu daban ne. To a sai kenan political science kam ya zama last option na ɗalibi in zai nema. To amma wannan abun ya kamata ya taso ne Daga ƙasa, musamman abun da ake cewa SS1.
Tun daga ƙasa. Tun daga aji huɗu.
Form 4, Aji huɗu. Daga nan mutum zai prepare mind ɗinsa ya yi science ko kuma ya yi social science ko ya yi kaza ko ya yi kaza. Daga nan ne za ka yi building career ka. Har ka zo ka girma.
To amma injiniya, a daidai wannan gaba ɗin, shi ɗalibi shi ne zai zaɓi abin da ya kwanta masa a rai, ko kuma iyaye ne za su sanya masa son wannan abin, ko malamai ne za su yi guiding ɗinsa?
Biyu na ƙarshen nan shine daidai. Iyaye da malamai da kuma yayyu da makwabta da sauransu. Shi yasa na kira wannan darasi namu career talk. A yi guiding ɗinka, a nuna maka ga inda ya dace ka nufa, a gaya maka fa in ka bi nan ga inda za ta bullo maka, in ka bi nan ga inda za ta bullo. To irin wannan shawarwarin na yadda za ka gina rayuwanka a ɓangaren karatun boko, shi nake nufi da career talk ɗin nan. To iyaye, in Allah ya kaddara iyayenka sun yi karatu, yawanci mu iyayenmu duk ba su yi karatu ba yawanci ai. Yawancin mu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wani malami ne ya taɓa ba da misali, ko Sheikh Amin Daurawa ne ya taɓa ba da misali, ko Malam Kabiru Gombe ne, na manta. Ɗaya daga cikin su sun taɓa ba da misali, duk wanda ke shekaru ko 40 ya ce ne ko 50 zuwa sama, iyayensa ko primary ba su taɓa zuwa ba. Dan dama dama yanzu ne yara masu tasowa masu shekara 25, 30, 35 su ne za a ce iyayensu sun ɗan yi karatu.
Daga 'yan shekara 35, 25.
To kaga wannan mutum ya rasa wannan ɓarin. Ka rasa a ɓangaren iyaye su yi guiding naka.
Wanda za su Na'am, za su lura da kai.
Wataƙila in kai sa'a yayyunka sai su guiding ɗinka. In kuma baka yi sa'a yayyu ba, to cikin dangi.
Ƙwarai da gaske.
In kuma duka ka rasa, to malamai masu koyar da kai za su iya preparing mind ɗinka, su ce fa ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Haka abun yake.
Na'am. Shi ɗalibin ma daga makarantar ma shi zai iya tambayan ma wani malami ya zama masa kamar wani mai gida ko kuma uban ɗakinsa da zai iya.
Akwai ɗalibai ɗaiɗaiku masu hangen nesa wanda za su yi wannan abun nan.
Za su iya tambaya su a karan kansu.
Za su iya tambaya karan kansu. Na yi secondary school nawa a Unity School Malumfashi, can Katsina State. Daga ƙauyen Mujada nake tashi in tafi har can.
Wai.
Tun early 90s. A wurin secondary school. To ni kuma tun da na taso, Allah ya kaddara ina son abun zane-zane haka. Shi yasa sai na ta'allaka kaina da ajin kimiyya da fasaha.
Ajin kimiyya da fasaha.
Don a wancan Unity School Malumfashi akwai malaminmu, har yanzu yana nan raye, Malam Halliru Dogo. Malamin technical drawing ne. To muna da SS A, B, C, D har E a wancan makarantar secondary school na Malumfashi.
A aji kaza da kaza.
A aji.
Na'am.
A su pure science suke yi, wanda ya hada da physics, chemistry da biology da agric. Yan B ina jin da C su kuwa suna social science. To sai D su kuwa suna commercial class ne, wanda ya haɗu da accounting da commerce ko da mene, something like that. To mu kuma E, mu kuma muna yin physics, chemistry da technical drawing da metal work, har ma da woodwork.
Hada woodwork.
Eh.
To.
So ni shi na yi a secondary school nawa. So wannan ajin direct ne yake tura mutum zuwa engineering. Amma ba wai wanda suka yi A ba za su yi engineering ba fa. A muna da abokai da suka yi A din kuma sun yi engineering Eh, amma dai musamman ɓangare na civil engineering, wannan ajin namu wanda muka yi zai baka dama ka shiru da kyau dai na zuwa can.
Sun yi engineering. Shine ajin da zai baka dama kai tsaye. Ka kimtsa, na'am.
Amma yan pure science ma za su iya yin komai a engineering. To amma dai daga secondary school yadda suka keɓe makarantar suka yi ta haka, kuma makarantar ba technical school ba ne, amma muna da technical class.
Ta abun mamaki.
Abun mamaki. To daga nan Malam Haliru Dogon nan ya yi preparing mind namu.
Lalle fa.
Sannan akwai Dr. Tukur Tingilin, yanzu dokta ne. Ina ga yana nan cikin gwamnatin Katsina ma yanzu. To shi ma ya cikin wanda ya zo ya ta koya mana metalwork lokacin. Shi ma ya preparing mind namu ƙwarai da gaske. So mun samu wannan horon, sai Allah ya kaddara mana kuma da muka je makarantu gaba da secondary school, sai muka yi engineering yawancinmu. Mu wanda muka yi wannan ajin, yawancinmu engineering ne muka yi, yawanci wanda muka yi wannan ajin. Sai dai wanda Allah bai ba su dama sun ci gaba da karatu ba. To wannan bayanan da shi nake ba shawara duk ɗalibin da zai shiga sakandare, musamman ya zo SS1, wallahi iyaye da yayyu su tsaya da kyau yadda Najeriya take tafiya, yadda ƙasar take tafiya, yadda aikin gwamnati ya zama abun da ya zama. Mu tsaya da kyau, mu yi hangen nesa, mu duba, mu sa ɗalibai su koyi karatu. Ba abun da ke da wuya wallahi.
Na'am, to injiniya, idan ka zo ka daidai kan wannan gaba, Najeriya ƙasa ce wadda kusan za ka ga mutane sun gama jami'a, kamar yadda muka faru tun farko, za ga kowa ya dogara cewar kawai aikin gwamnati yake nema, wanda entrepreneurship da ake koyarwa a jami'a a kusan aji biyu ko aji uku, aji ɗaya ko haka makamancinsu, ba za ka ga yawancinsa ba Cika mai da hankali a kansa, domin su ma makarantar karan kansu kawai ana ganin dai abu ne kawai irin je kana yi kaɗin nan kawai ake yin sa, wanda idan da za a iya ba ka ganin cewa ya kamata abin da kai magana daga tushe a koma tun daga farko, a ce yau idan da misali wani abu ne za a koyar da misali entrepreneur, a ce an fara su tun daga matakin primary school ko kuma a ce secondary ko kuma junior secondary school, a ce daga wannan lokaci har aje, ba wai lalle a ce dole ɗalibi sai ya tafi wani technical school ba. Ma'ana ko kana pilot ne ko kana wani Arabic college ne, a zama dai akwai wani entrepreneur da za a karantar da kai tun daga matakin ƙasa.
Wannan magana ka daidai yake. A entrepreneurship ɗin nan, mu gaskiya a shekarun baya da muka yi makarantu na gaba da secondary school,
Babu su, daga baya ne aka shigo da su.
Daga baya ne. Shekaru da aka fara entrepreneurship, ina ga watakila yi shekara 10.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Ko ƙasa da 10.
Shekara 10 ne.
Yawwa. So wannan entrepreneurship da aka kawo wata hanya ce aka kawo wa ɗalibai, ko da wanda ya karanta political science da muka ba da misali, ko wanda ya je karanta turanci, ko wanda ya je karanta Hausa ma, kowane abun da ka karanta duka, to wannan entrepreneurship ɗin nan an sa shi kamar dole ne kowa ya koya, domin in ka gama din baka samu aiki ba, sai ka samu abun da za ka yi dogaro da kai na daidai gwargwado.
Kwarai da gaske.
Muna yi a makarantar mu nan Federal Polytechnic Bauchi. Ana kawowa cikin courses na entrepreneurship din, akwai courses da ya shafi sana'ar da course da kake karantawa.
Kai tsaye.
Ko kuma darussa, zan ce darussa na wannan entrepreneurship ɗin nan, akwai courses da ya shafi ɓangaren ka.
Abin da kake karantawa.
Misali a civil engineering, kullum ina ga students nawa akan cewa fa in kun zo zaɓa, a kada ku je ku zaɓi abun da bai yi daidai da ɓarinka ba. Misali a cikin abun da ake kawowa, ko suna da yawa fa, sun fi 10 ko 20 da wani abu nake ji, ko fiye da haka. Akwai koyon POP, akwai koyon tiling, akwai plumbing. To kaga irin wannan in ka gansu a list, a matsayin ka na ɗalibin civil engineering, su ya kamata ka runguma cikin ukun nan ko fiye da ukun nan, wanda ya shafi ɓangaren ka, sai ka ɗauka, sai ka koyi shi da kyau.
Kwarai da gaske.
Bayan da za a yi kana ɗalibi kana koyon civil engineering, a matsayin ɗalibin civil engineering, sannan ka je ka zaɓi yin yogurt ko yin baking na cincin Ko snacks.
ko snacks dai haka dai.
Ban ce bai da kyau ba, amma yana da kyau ka ɗauki darasi da zai shafi layinka.
Abin da yake. Na'am, ƙwarai da gaske.
Shi kuma ɗalibi wanda ke karanta food science technology ko kuma hotel catering management, to irin wannan abun yogurt, Snacks nan, shi kuma sai ya ƙara koya da kyau, sai ya tafi da shi.
Wannan snacks ɗin. Layinsa ne.
Akwai ICT, akwai computer menene.
Computer engineering.
Shi kuma ɗalibi da ke karanta computer science ko kuma ɗalibi da ke karanta electrical engineering, shi kuma sai ya dubi irin wannan da ya kama da shi, sai ya ɗauka. To daga nan zai ƙara maka practical skills na course da kake yi da kuma makamancin irin wannan abubuwan.
Na'am, to injiniya, bari mu kalli 'yan secondary school waɗanda a yanzu, a na san yanzu haka ana
Lallai tambayan ka na farko kayi maganan su. Ka ce a kai har zuwa secondary. In ka duba wasu ƙasashe ai haka suke yi. Kwanan nan maza ga wani bidiyo na yawo a social media, wasu 'yan primary nake ji ana koya musu carpentry da kuma abun metalwork. Mu kuma namu an nuna wasu ana koya musu English ko? Wataƙila kaga abun ko?
Lalle ba na gani.
Ka gani ko?
Na'am.
To kaga kuskure da ake yi, an zo an gina mana turanci, an ɗauka wani abu ne. Ba wai nace turanci ba wani abu ba. Abu ne fifita
An fifita shi sama da abin da za a horar da mutum wanda zai dogara da.
To kuma wannan fifikon hayaniya ne kawai.
Na'am, lalle dai kam.
In ka duba wasu ƙasashe, wasu ba su iya turancin ba.
Kwarai da gaske, da yaren ƙasa suke amfani, kuma a haka suka fice a duniya.
Kaga Germany babban ƙasa ce ai. Kowa ya sani a duniya.
Kwarai da gaske.
To suna da yaren su, ba turanci ba ne. Ƙasan Faransa babban ƙasa ce. Turanci ba yaren su ba ne.
Ga China masu
Suna da France ɗinsu. Ka zo kan China, ka je India. Duk ƙasashen da suka ci gaba ɗin ba wai sun yi tinƙawo da turancin ba ne.
Ba sun yi fice a turanci.
Amma in kaga bidiyon nan da ake yawo da shi, an nuna 'ya'yan turawa ne ko 'ya'yan ƙasan Asia ɗin ne, ana koya musu skills ɗin. Zuwa rabin bidiyo ɗin sai aka nuna yaran mu kuma ana koya musu turanci.
Ana koya musu turanci.
To ka gaya min, Ta ya za a yi yaro ya samu dogaro da kyau?
Kwarai da gaske.
In dai wannan bidiyon din ya yi truly defining halayen mu.
An bar gini, an bar wato turan gini turan zane aka bari da tun daga can inda ake koya musu turanci, a nan ya kamata a soka a koya musu wannan abun tun daga bambancin nan da yake tsakanin su.
To, ka gani ko?
A babban tambayar da nake da shi, injiniya, mu kalli waɗanda suke gama secondary school, don na san a yanzu haka wasu suna zana WAEC yanzu haka. Waɗanda suke da sha'awan yanzu, misali ɗalibin da zai tafi jami'a, yake son ya tafi ko wani college ko kuma wani polytechnic, menene wani shiri ne yanzu a gabansa?
To, shiri kama ya riga ya kare ai. Tunda watakila su riga su rubuta JAMB, yanzu kuma yana rubuta WAEC.
Yana WAEC. Ya riga ya zaɓi abin da zai yi.
Ya riga ya zaɓa, shiri ya kare ai. Shiri na gaya maka tun SS1 ne shiri yake. Ka ɗauki fanni da za ka yi. In ka ɗauki fannin ka tun SS1, to nan ne ka ɗauki shiri mai kyau, ka ɗauki hanya.
Kwarai da gaske.
Amma yanzu ka kana cikin rubuta jarabawa, ka ba shiri ai.
Eh, wai misali na nufin cewar farkon shigansa jami'a, irin akwai wasu abokanai, wasu malamai, wasu abubuwan da ya kamata ya mai da hankali a kansu.
Eh, a to, wannan kan babban tambaya ne kuwa. Lallai abokanai suna influencing akan rayuwar mutum. Akwai abun da ake kira maybe character da kuma maybe behavior.
Na'am, ɗabi'u da halayya.
Da halayya. Character nka lallai lallai akwai wuya ya canju, amma behavior ka zai iya canjuwa. Environment zai iya canja maka.
Na'am, yana Na'am, ƙwarai.
Wato abokai kenan. Kana da abokai, in mutanen kirki ne to zaka zama mutumin kirki, in kuma mutanen banza ne to za a influencing ɗinka ka lalace.
Kwarai da gaske.
Ɗalibai da yawa suna zuwa aji ɗaya, kamin zuwa biyu kaga an kore su sakamakon banzan abokai da ya samu. Ko kuwa wasu kuma lokacin da suke secondary school suna gaban iyayensu, ana controlling ɗinsu. Idan sun je makaranta gaba da secondary school, sai su ga kamar sun zo free world ne, za su aikata duk abin da suka ga dama. To garin aikata abin da aka ga dama ɗin nan ne ake samun matsala. Sai ka ga ɗalibi ya je ya gagara yin karatun da ya dace, ka ga har koransa aka yi, a yi kaza da sauransu. So abun da bisa ga wannan tambayan taka, abun da ya dace ɗalibin ya je dai tukuna ya mai da hankali akan darussa da aka ayyana masa zai yi. Shigan aji farko ɗaya, biyu, uku, a cikin ajinku in kun ɗauki lokaci kaɗan za ka gane waye ne mai naci, waye ne Mai ƙoƙari.
ƙoƙari.
Duk wannan in dai ka mai da hankali za ka gani.
Da gane.
To sai ka haɗa kanku, sai ku zama group of friends na karatu. Ku uku ne, ku huɗu ne, ko ku biyar ne. Kai ma watakila Allah ya kaddara kana da ƙoƙarin ka naka.
Sai ku haɗa.
Sai ku haɗa.
Cuɗe ni in cuɗe ka.
Maybe Cuɗe ni cuɗe ka, hannun dama ya wanke hagu, hagu ya wanke dama.
Kwarai da gaske.
Maybe kai ka iya ta ɓangaren lissafi, shi kuma wannan ya iya ɓangaren wani abu, shi kuma ɓangaren kaza, wannan ɓangaren kaza. In kun haɗu sai ku sawa kanku timetable. Ran kaza za mu je mu spending awa 3, awa 4. To kai yau kai za ka koya mana abun da ka iya ɗin nan. Kai kuma gobe ko kuma jibi za mu fita time kaza, za mu yi awa kaza, kai kuma kai za ka koya mana kaza. To idan an yi building din wannan relationship, don mu haka muka yi gaskiya, kuma haka din ya ba mu fa'ida.
Akwai tasiri.
To sannan kuskure da ɗalibai suke yi, magana mai da hankali da kace, idan malami yana koyarwa a aji, ka yadda ko da wasa ka yadda zuciyarka ta fita daga gare ka, ka tafi tunanin wani abu, to daga nan ka gama yawo. Ana so mutum ya mai da hankali sosai.
Ka rasa wannan damar. Akan karatun da za a yi.
Gaskiya. Akan lokacin da malami yake yi ba, in ka mai da hankali ka fahimce shi a lokacin, to wallahi wannan darasi da ya na ranan kashi 50 na hannunka. In kuma bayan ka mai da hankali ya ba da misali note, ko kai ne kai jotting da kanka, in ka koma hostel ana so kamin gari ya waye ka sake bibiyan abun da aka yi ɗin nan. In ka sake bibiyansa, to daidai yake kaman ka mallaki kashi 70 ko 80 na abun da aka karanta na yau.
Na abin da aka karanta da kai.
Amma in baka bibiya ba, to watakila za ka tsaya ne akan kashi 50 nakan nan ne. Wannan ma sai kai mai ƙoƙari ne kenan. Amma malami na aji, ko kana chatting ko kana wani abu, to abun ba zai yi ba da ma'ana.
Wani ma ka ga ya ranar ɗaukan darasi ne, amma sai ya ƙi zuwa ajin ma. Yana ce yana kwance a hostel ko kuma ya tafi ya fita ma daga makaranta.
Duk yana faruwa. Yana kwance ko ya da abokanai. Eh, na yi magana abokai ai. Yanzu muna maganan kai kanka da kanka ne.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Ka mai da hankali, ana koyarwa kana mai da hankali, abun da baka sani baka tambaya. In ka kuskura baka sani ba kuma ka i tambaya, to kai ka sani.
Kwarai da gaske.
To amma ɗalibai sun kasu kashi biyu ne. Akwai extrovert, akwai introvert. Akwai wasu ɗalibai Wanda sai ɗalibi ɗan uwansu ne ya gaya musu abu suke iya ganewa da wuri, su fahimta, su riƙe shi. Wani ɗalibi duk abu na malami zai yi, fahimtar ba sosai ba ne, amma da zaran an je group discussion, wani ɗalibi wanda ya fahimta da kyau, in ya nuna masa abun ya fi zama.
Sai picking.
Akwai wasu ɗalibai kuma su koya za ka yi da su ba za su taɓa tambaya a aji ba. Suna jin kunya ne ko suna wani abu ne, ban sani ba. Yana faruwa.
Yana faruwa ƙwarai da gaske.
Su sai sun fita ne sai su tambayi ɗalibai yan uwansu. To kaga wannan ma abun lura ne.
Kwarai da gaske.
To amma tambaya a aji abu ne mai muhimmanci. In ya so in malami ya ƙara yin bayani ka fahimta ba, sai ka tafi. Sannan distraction na mobile phone ɗin nan ya ɓata al'adan karatu da yawa. Ina ga ɗalibai na aji, tuna babban makaranta ce, akwai bukatu. Akwai wasu ɗalibai su suke biya wa kansu kuɗin karatu, wasu suna da iyalai ma.
Na'am, na yau da kullum. Tabbas.
Sai in ce wato ɗalibi, wayanka ka sa a silence, ka ajiye a gabanka. In call mai amfani ya zo, ka daga hannu kawai ka fita ka je ka yi wayanka a waje, ba zan hana ba. Ni wannan tsari na kenan. Sai na ce musu wayana ne kawai zan dinga bari ya dinga ƙara. Dalili da yasa zan bar wayana ya ƙara, don ba a wuri ɗaya zan tsaya ina koyarwa ba. Ka san mai koyarwa zai je nan, zai je nan, ya je nan, ya dawo, ya je nan.
Kwarai da gaske.
Wataƙila wayana ɗin ko yana aljihu, ko kuma na ajiye shi akan wannan stand ɗin nan, ko na ajiye shi a wajen, ko na je can. To na ce musu, to ni za ku bani dama, ku bani izini, ni wayana za ta yi ƙara. So da koda ina tsaye a can ina bayani, wayana ta yi ƙara, attention na zai je. Wataƙila ni ma important call ɗin ne. Ku kuma a matsayin ku na ɗalibai, ku sa shi a silence, ku ajiye a gaban ku, amma ku bani hankalinku. Dole duk hankalin da ka ba da, in waya ta huta, za ka gani.
Kwarai da gaske.
In call ne mai important, musamman kana da iyalai, kana da iyaye, ko kana jiran wani abu ko makamancinsu, sai ka daga hannu ka ɗauka ka je waje. To bayan wannan, ɗalibai suna shagala da waya.
A cikin aji ma kenan.
A cikin aji.
Ana karantarwa.
Ana karantarwa, ana shagala da waya. Waya ta zama annoba a ɓangaren nan.
Subhanallah.
Satan ansa ne, duk ba abu da ba a yi. Duk ba abu da ba a yi. To irin wannan abun, sannan kuma wayan fa ta kawo karatu da sauƙi. Ta kawo karatu da sauƙi.
To a injiniya, kasancewar lokaci ya riga ya cin mana, bari mu kalli abu guda ɗaya na cewar ɗalibi idan ya je nemi wasu wato darussa a jami'a, sai ga abin da ya nema daban, abin da kuma aka bashi daban.
Aikin gwamnati?
A makarantan, a course din, za je yana neman geography, a je ana bashi wani agric, ko kuma ya je yana neman agric din, sai ga an je an bashi wani course. Ni na san ɗalibai da dama da aka basu irin wannan. Me yake ja irin haka din?
To abun da ke jawo, watakila ana duba abun da ya dace da shi ne.
Da takardunsa da
Bisa ga da abun da ya ci. Musamman wasu jami'o'i suna duba JAMB ɗin nan. Kasan JAMB ɗin nan subject huɗu ake rubutawa. English an mai da shi farilla. To sauran guda uku kuma zaɓa za ka yi da abun da ya shafi ɓangaren ka. To idan an zo wannan wurin, idan ka nemi geography misali yadda ka faɗa, sai an ga agric ɗinka ka ci maki 100 da wani abu a agric kaɗai.
Kwarai da gaske.
A baya wuce 100 ma, ko kowane darasi, kowane subject baya wuce 100. Maybe agric naka ka samu 60 ko 70. To alamu ya nuna JAMB ɗinka ya nuna alamu ka fi fahimtar agric, shi yasa sai a jefa ka agric. Ko kuma wasu jami'o'in, kowane department suna da ƙayyadajjen ɗalibai da ake buƙata. In ta riga ta cika, sauran za a jefa su inda aka jefa su kawai. Duk yana faruwa.
Kwarai da gaske. To wannan haka yake. To injiniya, muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gaita da kai a guraren lokaci. Na san cewa wata rana idan ka samu lokaci ga abubuwan siyasa dama, ku ne malaman jami'o'i, ku ne malaman polytechnic, ku ne kuka ga jiya, kuka ga yau, kuma kuke ta ɗaliban, kuke kinkishe su zuwa waje suke yin harkokinsu. To ina ga cewa akwai muhimman batutuwa da za mu so a ce wata rana in ka shigo za mu yi kusan awa 1.5 muna tattauna kan harkan a wajen siyasa, insha Allah rabbi.
Insha Allah.
Masu kallon mu, duka duka za mu da tabarman shirin a daidai lokaci. Kun ji mu tare da Injiniya Bello Umar Jada, wanda yake malami ne a polytechnic, kuma wato kun dai ji irin muhimmai da kuma gwalagwalan abubuwa, tare da fatan ɗalibai na san kun tsinci abubuwa da yawan gaske wanda za ku je ku yi amfani da shi, musamman masu sha'awan zuwa jami'o'i da polytechnic da kuma kwaleji kwaleji, tare da fatan za mu yi amfani da abin da muka je. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe, nake wani fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.